Akwai malamai da yawa wanda in suka zo wa'azi, ni na sani a kowane ƙungiya ne, kuma wallahi duk wanda kai suna zage-zagen nan, suna zagin shehunai, suna zagin wasu manyan manyan malamai su gabata, wallahi in ka bibiye su jahilai ne. Haka ne, jahilai ne, ba za su tsaya karatun suka yi ba. Yanzu akwai wani malami a Kano, Sheikh Umar Sani Fagge, kun san shi? Don Allah, tsabar ilimin da yake da shi, kana ji yana fito yana zage-zage? A malaman ɗariƙa ko kai a malaman izala, ko kai ɗan izala ne, ko kai basalafe ne, ko kai hasidin iza hasada ne, ka san dai wannan yayi karatu kuma ɗan ɗariƙa ne. Ni in nan ina da laccocin shi a cikin koyana wanda nake ƙaruwa da karantarwar da yake yi da yawa. Maganan gaskiya gaskiya ce guda ɗaya, amma malamin ɗariƙa ne. Da yawa ma wasu san cewa ɗan ɗariƙa ba ne, amma malamin ɗariƙa ne, yana da ilimi, yana da karatu. Ba za ka ji ya fito yana zage-zagen manyan-manyan malamai ba. Haka ne? Akwai limamin nan na Abuja, mai sunan shi? Sheikh Makarfi ko Makari. Tsakani da Allah, ai shi har pro bai kai ko malamin ɗariƙa ne, amma kana jin yana fito yana irin wannan zage-zagen? Tsakani da Allah, ko ka hasidin iza hasada ne, jahili ne shi? Yana da karatu. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To duk wanda ka je sun fito a social media suna ta zage-zage, alari ka ɗauko masa ka ce karantar a masallaci, ba zai iya ba. Zage-zagen ne kaɗai malam. Da kowa zai ajiye zage-zagen nan a faka shi a gefe, ɗan ɗariƙa ya faka a gefe, ɗan izala ya faka a gefe, a ɗora mutane akan abun da Allah ya ce da manzo, da musulunci ya wuce inda muke tsammani a Najeriya. Haka ne ko ba haka bane? To amma ba haka muke ɗora mutane a kai ba. To gaskiya, duk abun da ka san zai kai ka ga shirka, ka guje shi.